Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayi zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Daɗin zama da kai ke.
Ai wani gaya maka gaskiya.
Kana bani dama kana ganin gaskiya.
Eh. Sweetheart.
Baby, ina ta neman ka ban ganka ba.
Ina nan ai ga dan direba ne ya shigo ai nake gana da shi.
To ni kaga, ni ka tashi mu je ka bani chocolate ɗin nan.
Ai ku kin san na siyo maki.
Allah.
Pakiti guda.
Na ji daɗi baby, na da haka nake son ka.
Wannan gaskiya ne.
Baby, I love you.
Wayo Allah na, I love you too. Thank you very much.
Baby, mwah.
Thank you very much. Ah, dan direba.
Dakata Alhaji.
Ah, ya dakata.
Ya
Me daki dace ba?
To. Alhaji, na ga kai ka bani sirrin nan, kace in duba budurwa.
Eh? A to wannan kuma ta aure shi ba.
Alhaji, kana nufin wannan dan kuliliyar ba budurwa bace?
Ya ba na aura kuma? Kar ka ma hauka mana. Dabo, tashi tashi tashi, je ka, je ka shikenan, je ka. Je ka, in na fito mai magana.
Ya Alhaji. To salamu alaikum.
In za ku fita mai magana.
To zan duba budurwar da insha Allah.
Je ka dai.
Allahu akbar. Ya Alhaji, sai ka fito Alhaji. Allahu akbar kai.
Kaga shiki.
Alhaji ka gani yanzu ya zo yana tume mana wani zazzara ido don Allah ni wallahi raina ya ɓaci.
Mulki. A dan Allah kada ranke baci. In dai baki son ya ƙara shigowa fa nan ba zai ƙara shigowa ba.
Ka duba fa ka ga yanda yake ta wani zazzara ido.
To ya haƙuri ba kwantar da hankali ba zai ƙara shigowa ba. Ai ba zan yi hauka ba.
To yanzu zo mu je.
Na'am.
Zo mu je ka ɗauko min chocolate ɗin nan tun kafin wannan tsohuwar rikitacciyar nan ta zo ta fara rigima.
Eh, wannan kuma kin zo da gaskiya. Wannan kin zo da gaskiya. Ta nan akan tebur a cikin turakata ciki. Mu je mu je.
To shi kenan Alhaji.
Gaskiya kika faɗa ba. Wayyo Allah na. Jira ni mulki. Jira ni mulki ya gidi gishin kuɗi. Wayyo Allah na.
Sweetheart.
To ai ni bayanin ne ban fahimce shi ba tukunna. Wallahi Allah.
Sweetheart kenan.
Ina jin ki.
Shi honeymoon ɗin nan da za a tafi. Mutane suna tafiya ne kamar amarya da ango bayan aure. Za a tafi ƙasar waje a je a huta, amarya da ango su huta su ji daɗi. Saboda a nan kaga an sha wahala ga wahalar biki da sauransu ba za ka huta sosai ba.
To wai abin da ban sani ba.
Eh.
Ne yanzu abin da ke so in sani tukunna. Shi wai tafiya honeymoon ɗin nan dole ne mu yi hutun mana ana tunda hutu ne na amarci.
Baby fa baka gane ba. Shi honeymoon ɗin nan ka san menene ma ribar abu? Yawanci idan aka tafi ana samun rabo.
Eh?
Mm.
A to dakata dakata. Tafiya ma an yi ta an gama. Baby, tafiya an yi ta an gama.
Allah, Allah sweetheart.
Sai ƙasar da ranki kike so nan za mu tafi. Tunda har kika zo da wancan magana ba gudu ba ja da baya sai an yi tafiyan nan. Hutu ba?
Eh.
Ina zuwa. Marka! Marka! Ai kin gama jawo hankali na baby.
Allah sweetheart.
Ai wannan magana ne ita ma ta fi ɗaga ma hankali gaba ɗaya. Shiryawa za a yi.
To.
Wannan jakunkunan naki ba kake da ko dai sababbi za mu siya ki ba abin da nake yake so. Ba shikenan ba?
Yawwa sweetheart, na gode. I love you.
Thank you. Marka, kina ji na? Yanzu mun yi magana da yar uwarki gata amarya. Mun gama shiryawa muna so za mu tafi honeymoon. Irin hutun nan da ango da amarya suke tafiya idan an ɗaura aure. Domin a je a huta a ɓarje gumi a ɓarje gajiyar biki da aka yi. To shine yanzu muka gama shiryawa za mu tafi da ita. Yana ganin ai sati 3 za mu yi ko wata 1 ko 2.
Ha baby za mu yi wata 2.
Wata 2. Kina ji na? To wata 2 za mu yi. Saboda haka zan bar miki komai ta hannun wato damfo driver. Duk abin da yake buƙata dai gashi nan mu kuma sai mun dawo.
Ko kuwa?
Eh mana, kuma baby ka san me za mu dinga yi mata aiki ma ko?
Eh. Ayo, aikin mai ina ruwanmu da wani magana ake tunda an riga ta tattara komai amma mutanen.
Baby to ban ta riƙe kaya ne ba.
Oh, kayan da zan sai miki.
Eh.
Me kwan eh to wannan gaskiya ne. Za mu dinga aikowa. Eh.
Kai, ƙarya kake Alto.
Ah.
Da ka kai har ita ƙarya kuke ba ku isa ba wallahi. Ni na zama muku mai gadi da kai da ita?
Marka? Wai dan Allah da Allah Marka tsaya. Ni Alto nake cewa ƙarya nake miki?
Ya za a yi ka zo ka aje min wannan karuwar gidar ta riƙa min iskanci a ciki.
Wai ke, wai ya zaki dinga cewa mata ta makaruwa ne? Me yake da miki?
Karuwar gida, karuwar gida.
Me yake da miki ne wai?
Abin da yake damun ka shi yake damuna.
A'a, ni soyayya ce take damu da kuma gata.
Idan ba karuwar gida ba ce yarinya ka ce budurwa ce ya aka yi ta san ku tafi ku huta.
Ba fa budurwa bace wai irin can ta da zamanin da ba. Wannan karatu suka yi.
To ba ku isa ba.
Na tsayin zamani a.
Ƙarya kuke gaba ɗayan ku Alto. Ni ka taɓa ɗauka ta ka kai ni honeymoon take ko menene?
A Marka, a ki tsoron Allah, kiyaye Marka.
Eh? Gaya mun.
Kiyaye Marka.
Bari.
Zuwa gidan Saudiya.
Ha, to a wannan daga baya ne ai.
Zuwa gidan Saudiya.
Daga baya ne ka ce ba tun ban na aure ka baka da komi ba.
To kuma kice to kuma kice ina ka je?
Da Allah ya maka arzikin ba shine muka tafi Saudiya ba.
To kuma shike to ita kuma yanzu ta samu arzikin ba sai kuma a ci da ita ba?
To ban yadda ba kuma ba za a je ba. Kuma idan aka ce za a je a je.
Ya ba za je ba?
Za a zo a faɗi matsala.
Marka. Sai mun tafi wani mu.
Sweetheart.
Baby, ina ruwanki ne wake?
Wallahi tallahi.
Haba da Allah baby, ni kake sani fashe da kuka.
Wallahi zan je zan gabje ki yanzu wallahi.
A'a. Kamar yaya?
Eh, kai ma zan gabje ka wallahi.
A nan gurin a gabana? Ni
Eh, wallahi zan kima maka wannan kashin.
biki kamar da zai gabje ni ba wallahi tallahi.
Kashi wallahi zan tattaka maka. Ka kuma sani ƙwarai kuwa.
Ni din to mu jarraba.
Ha.
Tafiya kuma kamar mun yi ta ne.
To Allah ya kiyaye hanya.
An baby,
Na sweetheart.
Ina so a yi tafiya.
kaya ma kake da komai a cikin gidan nan. So ne kike ki tafi haka.
Sabon baby ba fa a tafiya da komai. Duk a can za a siya min kayan English wears komai da komai.
Yawwa! Au. Da Allah ki bari.
Allah da irin cover shoes ɗin nan masu kyau su za.
Eh, irin takalmin nan high heel.
Akwai kuma
To za ka ce min wannan baki.
Eh.
glass, akwai agogo da sauran.
Ta ina za ka ce min wannan baki laki bace?
A to shikenan. Kwanta da hankali.
Ta ina za ka ce min baki laki bace?
A ba kwanta da hankali. Tashi ki gani kin ji.
To ku tafi kafin ku dawo kuma zan daga gidanka in sayar.
A haba. Tafiya ma an yi da yake ke gida ya dama.
Ke sai ran da na ware lokaci, wallahi sai ran da na ware lokaci na narki asara.
Ke gida ya dama nawa Garba kungura.
Sannu da zuwa.
Ah, kai. A'a, ka ga manyan mata.
Wai har ka dawo da wuri haka, ashe dai da gaske kake yi.
Kawai sai kika ganin kwatsam. To ai kin san Hausawa sun ce maso tsuntsu shi yake bin sa da jifa. Sannan kuma ba na son na tsaya kallon ruwa kwaɗo ya min kafa. Kar wani ya zo ya wofi ya gaba da ke kamar yadda aka yi min a baya. Shi yasa kika ga na matsa nan ba.
Gaskiya ne, kuma dama aka ce a bari ya huce shi ke kawo da rabo.
To ban bari ya wuce ba bare wani ya samu. To ya gajiya? Ya gida, ya mutan gida?
Alhamdulillah, ya gida.
Ai na fito zan tafi kasuwa na ce kai bai kamata na wuce kasuwan nan ban zo na ganki ba. Kawai na karyo tsantsan soyayya ta kawai sai na huf sai ga na ƙofar gidanku na ce gara in zo in ganki. Kuma idan na taso daga kasuwa kafin na je gidan ma fa sai na zo na ganki. In san samu ne ma bayan sallar isha in kuma dawowa in ganki in dai ba za ki gaji da ni ba.
Gaskiya ba zan gaji da kai ba. Kuma wannan ya tabbatar min da cewar ma da gaske hakika kana so na a cikin zuciyarka. Baka da matsala.
To Allah ya sa ba za ki gajin ba, kin san kuma ta wani lokacin ba san takura kuke ba.
Ni takura wannan ba zai taɓa damuna ba, don in kana takura min ma shi zai tabbatar min da kana so na kana kishi na. Amma ni dai yanzu addu'a ta ɗaya, Allah ya sa idan mun yi aure za ka bar ni in ci gaba da karatu na.
Ki yanzu an yi aure matsalar ki ta ci gaba da karatu ce?
Gaskiya saboda za ka ga wasu mazan za su nuna sun amince amma sai bayan an yi auren sai su ƙi yadda.
To in dai wannan ne ni ba ni da problem. Aiki karatun ma wani abu ne. Ai mace ilimi ga ƴa mace yana da amfani. Ko bata amfana wa al'umma ba za ta amfana wa 'ya'yan da za ta haifa. To don haka ni dan ta ni ba matsala. Zan bar ki ki ci gaba da karatun ki, ni dai fata na na ga kin shiga daga ciki.
Ina maraba da kai a kowane lokaci.
Kin san me za a yi yanzu?
Sai ka faɗa.
Kamata ya fi na gungura fa na tafi kasuwa don na saka ta taki fa sai in yi na nan. Kuma kin san an ce da zafi zafi kan bugi ƙarfe, gara kasuwar can ma a je a ɗan cafko abin da za a cafko. Kin san abin da za a dawo da yawwa.
Ai dole ne dama rayuwar sai da haka dama.
Yanzu bari in ɗan ja tsuntsun soyayya nan gaba. Kin san shi wannan baburan.
Sunan mashin ɗin kenan?
A ki ji wata waƙa ma da aka yi tsuntsun soyayya ba ya taso ya zo yawon duniya, to ni ma mun zo yawon soyayya.
To kai naka tsuntsun kaina ya faɗo kenan.
You see?
Duniya tashi a wuri na take.
Sai kin ji wayata.
To shi kenan, Allah ba da sa'a.
Yawwa, to amin amin.
Sai ka zo.
Amin amin. Bismillahir rahmanir rahim.
Wallahi Hajiya Marka, kina bani mamaki. Kamar ki tsohuwar mace. Kin ga shekaran jiya, kin ga jiya, kin ga yau. Amma wannan yarinya karama ki kasa fitar da ita? Haba.
Wannan yarinya ni na rasa yadda zan yi da ita. Duk yanda na juya sai in ga kawai in ƙyale ta shi yafi sauƙi.
Ki ƙyale ta. Tabdi. Ai kirsa, ki sisi na ma kirci. Duk ki haɗa mata sai kin ga ta fita daga gidan nan. Duk tsiya rintsi.
Ban fahimci karatun naki ba, warware min na gane.
Ai abin da nake nufi.
Ah!
To tuni za ki je tafiyar ruwa da mutsiyaciya.
Kai Asabe, kun san duniya.
A'a. Na ce miki shedan ya zo guri ta mu ne Qur'ani jira yake sai mun fita.
Taɗi.
Eh.
Shi isa na ne ke aure Asabe kin ki, sai dai ki tsugunna wancan gida ki tashi wancan.
A'a yau mazan nan da ba gogo balle ka kwankwasa ka ji mai kwari? Wallahi sai na shana.
Ga mu dai mun marabta.
To abin da za ki mata kenan. Ina jin sai ya mata dukan alazi na uwar mai ƙarya ma tukun zai yi sakin. Muna nan da ke in kika aikata hakan, hakan zai biyo baya.
Mai hana ki dutse.
A'a.
Amma na ji daɗin wannan shawarar taki.
Yau mu na wasa ne.
Gaskiya ni na je ka shiru kuma a gida ana ta takura min wai ka fito ka fito.
Ba wai kin abu na wato a bikin ne ina da shirye-shirye ne. Kin ga wannan zai zo, wannan ɗan dogarai zai zo. Zan gayyato ɗan dogare, zan gayyato Cil'a, kuma kawuna ne ma dai baya nan, an je ya je Abuja. Kawu afa kallahu. To amma an ce zai dawo ko gobe ko jibi ne, ko bai damu ma dai za a kawo kuɗi.
In ba za ka fito ba wai Ibrahim zai kawo kuɗi.
Ibrahim kuma? Wani Ibrahim me ya kwalliya?
Ba shi ba, wani Ibrahim ne daban.
Oh to haba haba Shema'u. Kake damu insha Allah ba komai. Kin ji?
Shikenan ai ƙoƙari dai a
Sai ki gaya musu ki ce kin gaya min kuma ga abin da na gaya miki.
To kuma ka ga dokar gidanmu ne in wani ya kawo kuɗi ba a mayarwa, ko zance ma ba zan ƙara yi ba.
A'a na yarda ki gaya musu wannan. In kin je ki gaya musu za a kawo ba mu. Yau zuwa za a kawo. Zuwa jibin za a kawo.
Yawwa. Assalamu alaikum.
Alhaji ya Alhaji.
Yawwa. Ya ka shirya?
Alhaji.
To, a yanzu za mu tafi, za ka je ka kai mu shopping. Dan mu direba.
Ya Alhaji.
Ya dai?
Ashe kuna nan dai kuna haɗe ya Alhaji.
Ya me kake nufi ga hauka kake ne? Muna haɗa kamar yaya? Me kake nufi da muna haɗa? Me ɗaki ce ba?
Haka ne.
Ka da wata magana ne akai?
Eh, budurwan nan ce dai.
Wai me ka magana budurwa ne a ciki ne? Kaka ba hauka mana. Me ɗaki ce ba nake gaya maka ba?
Haka ne.
Kai ka shiga hankalin gaba ka kiyaye ni ba. Kana son mu zauna lafiya da kai a cikin gidan nan?
A insha Allah.
To ka kiyaye ni wallahi ina gaya maka.
Eh, ba matsala.
Ka ji abin da na gaya maka?
Eh.
Ɗaya kenan. Zan kafa maka doka yanzu yanzu nan. Ina wannan bakin gilashin naka yake?
Yana nan.
Yana mota?
Eh, yana mota.
To mun za mu yi tuƙi, mun fita zaka tuka mota ka sa shi. Kana sa shi kuma ka tabbata kan titi kawai kake kallo ba kai ba waige. Nan gefe nan gefe ba idan kalla ba. Ka ji abin da na gaya maka?
Eh, ina ji Alhaji.
Sai abu na uku. Wannan miro na tsakiya wanda yake kallon baya muna sauka ƙasa za mu sa su direba mu kwance shi a kulle shi tukuna sai mun dawo.
Eh. Eh. Alhaji ai mushkiloli kake ta kira. Alhaji ai tuƙi da bakin gilashi kuma an balle madubi da me zan gaba?
To kalli gefe da gefe wani akwai mirka sana na jikin ƙofa. Ah!
Alhaji akwai matsala.
Wai kana kallon me nake ka ce ba akwai matsala, wace irin matsala kuma kake zaka bu hauka? Mu tafi.
Sweetheart, ni mu tafi mana. Tunda ya ce ka bar shi, ka bar shi mana mu tafi.
Mu je mu je mu tafi. Sha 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 ne wannan yaron. In na ƙyale shi wallahi burki hauka zai mu. Wannan miron na tsakiya da ake kallon baya ni na tabbata na san inda zai kalla. Ba ruwanki na fa riga na fasa halin yaro na ba ruwanki.
To, sai
In kika ina faɗa ƙyale mu da shi.
to shi ke. To zo mu tafi sweetheart.
To mu je mu je dan Allah da annabi din saki a baya. Mu je.
Kin san me yasa na ce na fito na?
Ni fa wannan yarinya ina tunanin a tsakanin karuwai ta girma. Gaba ɗaya ɗabi'unta da al'adunta na karuwai ne.
Allah ko?
Tunda ta zo gidan nan, magana ma ta fi ƙarfi na tsakanina da Alhaji, ko gaishe shi ne ba zai amsa ba.
Tunda ta tsallake wannan tarkon da na gaya miki, to akwai wani tarkon da zan sake kullo mata. Ba ta isa ta ƙetare shi ba.
To ai duk wanda kika ɗora min ɗin babu abin da ban yi ba a kai, kuma gashi babu nasara.
Ko a gaban inna majinda ta girma. Ƙarewar karuwanci.
Da gaske?
Da gaske. Saboda na ga kina ƙoƙarin ki sakaci yarinyar nan ta juya hanjinta a cikin gidan nan ta zazzage 'ya'ya. Ki tashi sinkin fakitin makaɗin zigidir. Ki tashi ba tsuntsu ba tarko.
To wahala da na ci tsawon dogayen shekaru.
To tun yaushe zai zazzage ki? Namiji ne ba.
Ba zai yiwu ba. Insha Allah ba zai yiwu ba haka.
Yanzu abin da za a yi mafita ita ce bari in je in dawo. Zan gaya miki tarkon da in Allah ya yarda ba za su tsallake ba daga ita shi.
Na gode Asabe. Na gode. Har tafiya zaki? Ki da gida, na gode.
Wa, oke? Au, barka.
Sweetheart.
Kina nan ko? Bari mu gani.
Ina nan.
Ni barka ce nake son abun ganta.
Yawwa sweetheart.
To mu za mu fita. Eh, na ji kina cewa za mu wai a fara sarfi tun daga gida kika ce ko?
Eh mana sweetheart.
Sarfi. A fara tun daga gida kenan.
Sarki. A dama.
Eh.
La ilaha. Wannan wace irin kila ce?
Mika, a'a. Wai ke me yasa ke wata irin wani abu?
Wace irin kila kika ajiye min a nan?
Dala barka ki daina ba mu ke dawo daga nan. Dala.
Fasa wayar.
A aure kuma saurayi na saurayi.
Wallahi.
Sweetheart, kana kallon abin da take min.
Saurara to Allah, wai ke kana magana sai ki rinka sa mana baki. Ina wace ne wai?
Shegen hanci kamar na aku.
A kuma dai.
Au dama an yi amarya haka ake rashin mutunci a cikin gida?
A
Na zama tattakar ka? Magana ma ta fi ƙarfin arziki na da ni da kai a gidan nan ballanta na wata kulawa.
in zan fita sai ki tare sai ki a'a.
Sweetheart, ka san jirgin mu kai ya tashi.
Na jirga miki.
Wallahi kuwa, wallahi kin fara zai kina ya zan can gobe.
Zan jirgirga mata ashar.
Za ga take za jirga ya dawo kanki. Tunda ke ba hankali gare ki ba. Ke hannunki.
Ba fa za ka je ba.
Na fa gaya miki ba.
Na ce ba za ka je ba.
A wallahi tafiya ta tabbata yanzu a yi ta.
To ka je.
A tsaya ya mana gadin gida.
Darling, to sweet.
Kuma baby je ki ga nan, je ki ga nan.
Na daddalla miki mari a rainin hankali.
Kina ji na da kyau? Ina marka.
Ga wata.
Yanzu tafi wani mu. Kuma gida sai a zauna a tsare.
Waye zai tsare?
Gaki? Na san ki da ƙoƙarin yin walaha. Sai a dinga yin walaha a riƙa mana addu'a saboda ko za mu samu babban rabo.
Sweetheart, kai sauri.
Na gaya muku a a jirgi a sama ya kawo.
Sai mun dawo. Kuma dai, au, tun da ke, au,
A tafiya kai? Ka tafi ka bani ma ka mai da ni ma lokaci.
riƙe zuban.
A wai tafiya za kai?
Ana tafiya za.
Ka fa dawo.
Haba malama, haba. Honi.
Wani. Wato yanzu shikenan ma ba ni da ta cewa a gidan nan gaba ɗaya ya juya mun baya. Ba zai yiwu ba, ba za Asabe ta zo. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba.
Kai dango. Dango driver.
Wai dan Allah kai yanzu irin wannan kwalliya haka? Tun kafin a ɗaura auren har ka fara zama kamar ango.
Ai cire kamar angon ne ma tunda me ya rage kwana nawa ne. Kuma wannan batun maganar kaya ai abin wajen ya taras. Saboda wani za ki ga ya zirma kayan ma kaya iya kaya amma da ya sa sai ki ga ya zama wani bakwari. Saboda abin bai tarar da abin ba.
To kenan dai kayan dai kyawun suka tara.
A gaskiya gurin suka taras.
Gaskiya ya kamata ka dinga sa irin wayannan kayan, baka ga yadda suka maka bala'in kyau ba wallahi.
A ai wata ran in na sa manyan kaya fa na faɗa miki. Idan na hawo titi a mashin ina gudu sai dai kiga ana wait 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 wait.
Ah, wait kuma? Waye kenan?
Eh, abokai mana suna rage musu hanya na ce an hana goyo yanzu.
Ai na zaci wata ce ta tare ka har ka sa kishi na zai taso yanzu.
Kwantar da hankalinki ba wannan zancen ai daga ki an kulle.
Kamar da gaske.
To ya shirye-shirye kuma?
Koko biki yana ta matsowa, me ya kamata ne mai na hidimar biki mai tiya?
A to shirye-shirye ai ku ne mata, ku abin yake a wajen ku ko?
To yanzu abin da ya kamata mu yi, kaga ya kamata a ce mun yi dina, mun yi fulani da ƙauyawa da ina so ma mu yi kamun fa. Ya kamata kuma a ce an yi, kuma kaga yanzu wurin dina ya kamata a ce an samu Nura M Inuwa da Ado Gwanja da Umar M Sharif sun mana waƙa. Adam A Zango ma an ce ya iya waƙan biki sosai fa.
To fa mu an zo gurin don magana ta gaskiya mu masu yaƙi da bid'a ne. Duka wannan abubuwan da kika faɗa gaskiya ba sa layi na. Abu ɗaya na san za a yi, an gama hidimar biki, an gama ɗaurin aure, za a tara al'umma annabi a yi musu walima. Zan kirawo malami a ɓangaren mu maza, sannan a ɓangaren ku mata akwai malama da za a kira ta yi muku wa'azi da nasiha. Amma batun wannan ai kaza ai kaza gaskiya ni a tsari na babu.
Haba my dear, yanzu fi sabilillah a ce biki na guda ba za a yi komi ba, ya kake so in yi da ƙawaye na kenan?
Duk ki tura wannan magana, abin da ya cancanta fa shi za a yi, ko ba haka ba? Muna neman albarka ne, kuma albarkan nan ita muke nema. Saboda haka abin da ya kamata a yi fa shi za mu yi. Batun a ce wai za a zo a yi wani kaɗe-kaɗe da waye-waye, gaskiyar magana babu wannan. Saboda albarka muke nema, kar mu je mu zubar da albarkar a can wajen kiɗe-kiɗe da waye. Saboda haka gara mu tafi da albarkar mu cikin gida, a yi addu'a, a yi wa annabi salati, a tunatar da 'yan uwa abin da Allah ya faɗa da manzansa, ya fi lada. Saboda haka ki yi haƙuri, duk wani tanadi da kika yi ki zubar da shi ki ajiye, abu abin da Allah ya ce a yi kuɗa.
Shikenan, amma dai gaskiya ni kan ya kamata mana mai dear. Shikenan dai Allah ya sa ka shefa alheri.
Amma haka ya kamata ki yi, amma Allah na tuba wani duk ki tura wannan. Yawwa, saboda haka yanzu kin san me nake so a yi? Yau fa sai na shiga cikin mun gaisa da Sajiya.
Allah kuma da Hajiya kullum tana cewa baka shigowa ka gaishe ta, ka zo mu je.
To ya kamata mu shiga mu gaishe su.
Kai? Lafiya? Menene? Kika zo kika tsiri mana yan amaye amaye a gida. Na menene? Yau kwanan ki nawa a gidan nan kika fara mana mai? To ba zai yiwu ba. Ina mai tabbatar miki ba zai yiwu ba, ba za a haifa min shege a gidan nan ba. Ba zai haihu a nan gidan ba. Ina gaya miki. Mu za ki kawo shege?
Ina marka? Ba magana cikin shege ba ne.
Ga na alto. Eh.
Ciki na mai gidan ne.
Wani na gidan?
Gani.
Kamar ya cikin ka.
Eh, domin wannan ciki na mai gidan ne.
A'a. To wannan ƴar shilar, wannan ƴar tattabaran ma ƴar tsakuwa zan kira ta ko menene? Yaushe ta zo gidan nan har da zaka ci ta yi ciki? Kawai dai ta yo ciki, kai kuma saboda kana son haihuwa ka karɓa.
Kina magana wani cikin shege.
To inda za ka haihu tuni me yasa baka haihu ba?
Lamarin Allah. Eh, yanzu ya ga dama ya kawo, saboda haka kuma haka za a karɓa.
Amma ciki ne ba za a haifa min shege a cikin gida ina nan ba.
Wannan ciki an samo shi ne a honeymoon.
Honeymoon.
Eh, ai da za mu tafi shi ki mana addu'a, ai bata faɗi ƙasa a banza ba. Kin yi mana addu'a ta gari, addu'a mai kyau kuma an samu rabo. Yanzu babban fatan da nake yi, ki mana addu'ar Allah ya sa kuma sauka lafiya.
A ai na ga honeymoon.
Eh.
Sweetheart, ciki na ciwo.
Sannu, wuce, wuce.
A cikin na ciwo. Bari in ci ubansa yau.
A ke ya ne? Kan fa ki taba mun, wallahi ki taba mun amarya ba. Kan ki taba mata ba.
Cikin ka ai ko sai na rushe wannan.
Kan ki taba mun amarya ba. Ni kuma kare ba ruwanki, wuce ki ne. Wuce, kina ji da miki. Je ki shirya, za mu zo, zan zo tafi da ki asibiti. Zan zo tafi da ki asibiti.
Ba asibiti ba, mutuwa da za ka kai.
Eh, kuma dai ya rage naki dai.
To fa zai wa alto.
Na ce ya rage naki dai.
Muna zama mu lami lafiya kalau a gidan nan tun da ka tsiri biye biyen yara.
Eh. To,
Tun da ka tsiri biye biyen ƴaƴan nan shi kenan magana ta tarwatse.
mai wani magana biye biye yaya?
Muka dawo kai tsaye kai sama kafa kai kasa kafa sama.
To, ai aure aka yi. Ga ta nan kuma rabo ne matan mu ne, ki ci gaba da mana addu'a nan dai Allah ya sauke ta lafiya.
Oh, a haife mana shege a gida?
Eh, ba magana kina fa sheganta mun da ba. Wallahi kwa baki za ta yi ruwa ina gaya miki.
Wai alto dakata.
Kwa baki za ta yi ruwa ina gaya miki.
In ta yi sai in daure ta da abu.
To, to haka nake so ki daure din.
Tun da kake wai inda kana haihuwa me yasa baka haihuwa?
Eh. Ikon Allah.
To ba zai yiwu ba.
Eh, ikon Allah, ikon Allah ba zai ba.
Wannan a'a cikin ne ba zai yiwu ba.
Ai, oh, to.
Allah ya shi gaba. Ba za a haife mana wannan ɗan.
Honey. A'a, kina buga mana ƙofa dan Allah.
Na gaya maka. Ba za a haife mana wannan ɗan gida ba.
Ke, ji mana, ki bar yaron ciki ya huta ta yi bacci.
A yaron ciki.
Wallahi ki bari.
Gaskiya kuka ba shine mafita ba.
Akwai mafita da yawa. Ki samu ki kawar da wannan baiwar Allah da abin da yake cikin cikinta tun wuri.
Ba zan iya ba, Asabe. Ba zan iya ba, ya zan yi da alhakin kisan kai? In aka samu matsala ita ta mutu, abin da ke cikin ta ya mutu.
To
Ban da kan ɗaukan nauyin wannan.
kai a Marka, lalle na yadda ke so kuwa ce. Zamani ya zo da mafita iri-iri sai wacce kika zaɓa. Amma har ki tsaya kina wani shakku, ko ita Bilki ba matsala ce a gare ki ba?
Gaskiya matsala ce. Amma abin da kika faɗa shi yafi komai matsala.
Kin ga ba fa wani gagarumin abu ba ne. Wallahi shinkafa bera ce kawai.
Shinkafa bera?
Za ki zuba mata abincin da za ta ci. Ki kawar da ita. Ƙawata, in kina ganin ke ba za ki iya ba, ni wallahi ki bani dama zan kawar da ita cikin 'yan mintoci. Ni ba wata matsala ba ce a gare ni.
Ba zan iya ba. Wannan magana da kika faɗa ita ce babban matsalar ai.
Ai shi kenan, tunda kin ga ba za ki iya ba, kin ga ko matsala tana tare.
Na gani duka ta taki fa fitan nan ba za ta yi ba. Kun ga mai yawanci ko ba haka ba? Ya kamata na koma bakin nema. Kun ga rana ta taki ko ba haka ba?
Yanzu da Allah kai kana ango, maimakon a ce ka ɗauki hutun sati 2 amma baka gama cin amarci ba kawai ka ce za ka fara fita.
Yanzu idan na zauna a nan gidan har sati 2 ɗan abin da aka tara kuma muka cinye kuma wa zai ba mu?
Har yanzu ko mutane ma sai sun yi magana su ce ji irin wannan angon daga yin aure kawai an fara ganin sa ya fita ya bar amarya a gida.
Kar ki raka ta mutane. In ka raka ta mutum fa ba abin da zaka yi. Ina ruwana da abin da wani zai ce? Akwai wanda yake baka ci ko sha? Ba ruwana da wazancen wani. Abin da yake gabana ni shi zan yi. Kuma ki kwantar da hankalinki banda abinki in ma na fita ko awa nawa zan dawo fa ki zan zo in tara a gida.
Yanzu dai ƙarfe nawa za ka dawo?
Ina ganin insha Allah ki bani awa 10 ma ya isa.
A gaskiya awa 10 ya yi yawa. Ina ma laifin ma awa ma 3.
Ba shi ne awa 7 ai ba wani abu. Yanzu kika sani ma ko a farar tafiya ana zuwa aka ɗan caccafki wasu abubuwa a kasuwar sai ga wuf an gama haɗa lissafi wuf sai na yi gida.
To, Allah dai ya ba da sa'a shi ne.
Abin da ya kamata ki faɗa kenan. To bye bye. Yawwa.
Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Allah ya tsare.
Sannu. Sannu. Irin wannan gaya miki. Ni ai da so nake ba ki samu wani ki dan abin da tukunna.
Sweetheart, cikina na wani dankalin gani.
Subhanallah. To ko asibiti za mu tafi?
A'a.
To zauna mana sai ki zauna aiki ki kwanta ki dan sha iska.
Kai! Wai ba ku gane mutum a nan a zaune ba ne, kun zo kuna neman taka min gaba?
Ni kwata kwata ma ban gaje ma kula ma cewa kina cikin falon nan ba. Hankali na gaba ɗaya da guzuma na ta yarinyar nan.
Wannan tsakuwar ita ce a gaban ka yanzu ba wa kowa ba. Baka da wani mai mutunci a gaban ka yanzu ba wannan ƴar tsakuwar ba.
Wai me kawo
Magen kawai.
Ni gaba ɗaya falon ma ya min zafi.
To yanzu ya za a yi?
Fito waje mu sha iska.
To mu je. Mu je.
Kai? Ina za ku je?
Sannu za ta sha iska mana ke in banda abinki.
Wata yanzu da abin da wannan kayu yar muzuruwa ka za ta faɗa sai shi za ka yi?
Ban saurari ta ba.
Sweetheart, ka taho mu.
To mu je sannu mu je.
Abin da za ka yi na faɗa?
Kada yarinya ta faɗi kafa bai dan ana nan mu je sannu sannu sannu.
Ta faɗa masai ba kafa bene ba. Kai!
Abin da yake ciki da fi damuwa da shi da ita kanta. Ba to da cuto lafiyar ta ba.
Shi ne satin da za ka fita?
Ba zan ba.
Kana tsoron Allah?
Shi yasa ba zan fita. Tsoron Allah bai sa zan fita kullum.
Wallahi ƙarya ne. Allah ba ƙarya ne.
Ha.
Inda kana tsoron Allah.
Sweetheart!
Eh, na'am.
Kai! Magana fa nake ga kula. Wannan kilaki yarinya da aka kamun ta ishe ni. Ta ishe ni, ya zan yi da kaina ne ni yanzu. Allah ya isa. Allah ya isa. An yi tsafe-tsafe daga gida, an yi manne-manne. Allah ya isa.
Wato balkishin ganin nan kwata-kwata ko da wasa ba na son abin da zai taɓa lafiyarki balle kuma ta ɗan cikinki.
Allah, sweetheart.
Haba, ai ba zai yiwu ba. Sannu, akwai dai iska dai ko?
Yawwa. Kaga yanzu na ji daɗin iskan nan.
To abin da zan so in tambaye ki, waya yana dai motsa kuwa?
Ai Zan da yake ne na ce a fito da ni in sha iska a nan.
Yawwa. Sannu.
Sweetheart, ka san me nake so da kai?
Eh.
So nake ka rangaɗa mun waƙa domin in shiga nishaɗi ni da yaro na.
A babu ki. Saboda Allah dan Annabi yanzu ni yaushe zan iya wata waƙa? Ina nake da muryar yin waƙa saboda Allah.
A ni wallahi kai mun waƙa gaskiya.
Dan Allah ba na kai ki zan faɗo da kan kujera. Wani irin fari ne wannan kuma haka?
A'a, sweetheart, kai ka san yadda nake jin muryanka?
Ye?
Yanda ka san algaita saboda daɗinta.
A dan Allah ki bari. A yanzu ko za a miki waƙa. Yanzu ko za a yi miki waƙa. Riyangam. Masoyiya Bilki ta alto Mamman mai akuri. Duru duru dingin dan dararan ta alto Mamman mai akuri.
Sweetheart, wallahi muryanka da daɗi. Ka ga yanzu ka sa yaro na yana jin nishaɗi shi ma.
Allah sarki.
Har ruwa yake yi fa.
Yaya? Sannu.
Kin san me ya kamata a yi yanzu? Lemon nan za ki ɗan tsiyaya mun na sha ɗan cika maƙogwaro na. In na je masallaci ne sallah na dawo sai in ɗebi abincin nan. Kin san yanayin abincin ki kan na zo na fara ɗiba. Kuma a zo a kira sallah na rasa jami'i.
A wuce ka jam'i ba?
Yawwa, don ba na son yin sallah ni kaɗai.
To shi kenan.
Kai ai.
Ai shi yasa na yi ta ƙoƙari dama in kammala abincin da wuri kafin lokacin kiran sallah.
Yawwa, to ke fa bismillah Rahman. Ya sunan wannan lemon ne? Ki ce sunan ku ɗaya don ke ma fresh ɗin ne. Kai amma fa ya ba da ma'ana. Kana shan abu kana ji kamar ka daina.
Ko fa kai ka siyo ka manta ne?
To kuma in ka siyo abu kuma Allah na tuba ai akwai abin da in ka siyo ka manta. Wani abun kuma in ya ɗebe ka ma ka manta ma ya abun yake. Ai in ina gaban ki sai uzuri. Allah saboda kullum ni ƙara godiya ta ga Allah da Allah Ubangiji ya azurta ni da mace mai abubuwa da yawa. Ilimi, sanin ya kamata, iya riƙon miji, ga addini, ke komai ma fa kin haɗa, uwa uba ga iya girki. Dan shi yasa na ce ba zan tsaya cin abincin nan ba sai na je masallaci na dawo, dan in na zauna cin abincin nan sai liman ya tada sallah ban ma ji ba.
Shi yasa dama na yi ta ƙoƙari in gama kafin lokacin sallah.
Ai kai iya girki. Ai duk wanda matarsa bata iya girki ba ai mai uzuri. Shi yasa wasu zaki ga mazan sun buge a restaurant kullum. Ce a kai ba kullum sai ƙarya bata nan gidan ne abinci, to kana cin abinci uwa dusa. Kamar kwaɗan ɗorawa wani abincin.
Kai Habibi, ni dai sai na ga kamar zuga ni kawai kake yi kai.
Ba fa ziga ba ne. In mutum ya abun a yaba a yaba. Dan abun ba a yaba kika yi ba ko zama na yi ma muna wannan hira sai dai kiga ina shigowa ina ɓata rai ina fita. Me ya jawo ba girki. Yanzu kin san me za a yi? Tashi zan na shiga masallaci samu nan yi nafila mu sallah sai in dawo a ci abincin nan. Ko ba haka ba? Ki ma yanzu ki tashi ki sallah kafin na dawo.
Wai yau ma idan ka fita daren za ka kai muka dawo.
A yau ba zan kai dare ba. Wancan ma ai aka siya aka samu ko? Yau in Allah ya da 5 zuwa 6 ma na dawo gidan nan.
To Allah ya dawo da kai lafiya.
To amin, na gode sai na dawo.
Yawwa.
Au, na manta ban baki kuɗin cefane ba.
Ai wanda ka bayar ma na shekaran jiya akwai saura.
Nawa na baki ne shekaran jiya?
1,000 ce.
Amma har yanzu ba su ƙare ba?
To Habibi, komai fa ka siya ka ajiye na amfanin gida, kawai ɗanyen kayan miya nake saya.
Kai, Allah ya miki albarka. Ana baki kuɗi ke kina ƙin karɓa, wasu matan kamar su ƙwace. Nan Sabiu a kasuwa kullum yana faɗa min cewa matarsa kullum ₦1,000 yake bayarwa kuɗin cefane, kuma ba abin da take siya ita ma banda kayan miya. Amma kullum ne ma suke su rigima wai sun mata kaɗan. Amma sai ga shi ke ana baki ma kina ƙin karɓa. Kai! Gaskiya da kowa haka yake samun masa irin ki da ba a yi kuka da ku ba. Kai, Allah ya miki albarka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kaka?
Alhaji. Lafiya? Me ya faru?
Alhamdulillah.
Lafiya?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah mana dama.
Bilki ta haihu. An sami yaro namiji yana nan, ita kuma lafiyar ta kalau, shi ma lafiyar sa kalau.
Haihuwa.
Eh, dama gun da ke take nan zo ba zan gaya miki. Eh.
Gaskiya ba zan zauna a gidan nan ba. Ya za a kawo mana ɗan shege cikin gida? Kama ka san wannan yaron ba ɗanka ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah. Kaga kuma Allah kaddara da ka jawo mana ke na rayuwa da shege. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Marka. Haba marka. Haba marka. Yanzu ke dan Allah dan Annabi duk wani abin da yake faruwa ke ba ki sadu da ba? Da shekarunki da wayewarki da iliminki, amma ki tsaya akan karamar yarinya ki dinga irin wannan al'amarin.
Haba Alhaji. Da za ka haihu yau ne? Ana tuna ka cika gidan nan da yaya.
Da Allah barki saurara mutum ba lamarin Allah ba ne?
Haka ne kuma.
Yanzu ne Allah ya yi ikonsa ya ga dama ya kawo yanzu, domin yanzu ya nufa ya bayar kuma ya bayar.
Allah da ka kira ne kawai sai na ji jikina ya mutu.
To dawa zan kirawo.
Ka san shi ne mai iko, abin da ya so kuma haka yake yi.
A'a. To wallahi tallahi barka ina so in jawo hankalinki. A wannan shekarar naki wallahi ki ba zuciya ki haƙuri. Kuma wannan abu da ke ga ya faru yanzu wallahi ba wani abu ne face ishara ake ta nuna miki. Kuma amma dan saboda rashin tunani yanzu marka yaron a yi goyon cikinsa a gidan nan tsawon lokaci duk biki sheganta mishi ba tukuna sai da aka kai ga haihuwarsa yanzu ki fara sheganta mishi, kuma abin bakin cikin ma kuma daga bakinki a cikin gidan nan za a ji wannan kalma tana fita.
Asabe ta ce mun ba ɗanka ba ne.
To irin al'asaban me?
Asabe ce ta ce ba ɗan gidan ba ne ko da an haife shi.
To dan Allah shi, dan Allah dan annabi shi. Yanzu bai sabata nuna miki. Ke yanzu inda ai ƙyale ku ne. Duk tsawon lokaci marka da muke zaune da ke a cikin gidan duk abin da Asabe take zuwa tana a gidan nan kallon ku kawai nake. Kin ga kin fita hankali, kin fita wayewa, kin fita ilimi kuma kin fita matsayi. Kina kallo gashi yanzu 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 tambaye ki. Ita Asaban tunda take zuwa ta nan gidan ta taba haihuwa tana da.
Ina ma ta auren?
To
Budurwa ce ba take ta sagada da har wannan kasuwa.
kin ji can wafi wani za a ce budurwa? Wannan gwanduwa ce ko ki ce mata uwan mata. Waye magana wani budurwa a ciki? To saboda haka barka ki wa kanki fada ki kiyaye. Kar ki je ki gaba da fushin Ubangiji. Tunda kika ga duk irin makircin da ake shiryawa, Allah ya kare har sai da ya fito da yaron duniya. To billahi la ilaha illa ku ba hankali. Ki ba zuciya ki.
Dan Allah Alhaji ka yi haƙuri ka yafe.
Ha wallahi ya wuce a wajena.
Yafe min duk abin da bai maka dan Allah.
Ha ba barka ya wuce a wajena wallahi.
Allah ya raya shi.
Dan Allah amin amin amin.
Ubangiji ya masa albarka.
Yan tashi zan yi koma asibiti. Zan je in same su an gama komai an sallama sai in dawo da su gida.
Allah ya raya shi.
Amin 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 amin.
Allah ya masa albarka. Allah ya masa albarka. Ai ba kai kaɗai za ka je asibiti ba.
Eh to
Tun farko dama da ni ya kamata a je asibiti hana ni.
alhamdulillah, to yanzu ba wata magana asibiti. Je ki shirya ki fito mu tafi. Je ki fito. Allah ya saka miki.
Kama da waye, kama da ni?
Bar dai ya fito. Ai dan gidan ki ne ma dan ɗakin ki ne. Ita ai burki ba ita za ta riƙe shi ba ki da ki riƙe shi.
Dama ni zan raino.
Alhamdulillah.
Allah ya masa albarka.
Je ki fito. Je ki fito. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah na gode maka. Allah na gode maka.